Kana nufin wallahi azim ba wanda ya isa in kira shi dan mi wani mitin. In na kira mitin din za a ɓata min tunani na ne, wanda tun da na san akwai wanda sun fi ni tunani a cikin mutum 20 nan, su kawo nasu tsarin. Shi yasa na ce maka dukkanmu masu laifi ne. Mu ya kamata mu gyara kanmu da kanmu, ba sai wani ƙungiya arewa ko wata ƙungiya daban ba. Shi yasa muke namu gudu haskawa, ba mu ce a yadda da mu ba, amma a yadda da bayanan da muke faɗa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ya sa kamar yadda muke roƙo ga iyaye kakanninmu, musamman ƙungiyar arewa ta ci gaban arewa da haƙƙaɓa ta ta zama murya, mun samu murya ɗaya a matsayinmu na 'yan arewa wanda zai ce a yi nan, a yi nan. An daɗe ana ƙungiyoyi, amma kamar yadda na faɗa, karo da zuciyata ta yi da bayanan da shi mai tuntuɓan ko kayi gwamna ko kayi shugaban ƙasa a arewacin Najeriya wanda yake da wannan haƙƙin, Bashir Dalhatu Jigawa, game da roƙon da na yi musu akan na saurari mutane ƙwaya 20 ɗin nan. Kamar yadda na ce, ko gini za ka yi, dole foundation ana so ya tafi daidai da abin da buƙata ake nema na wannan mutum ɗaya. Ba mu da shi ne a arewacin Najeriya, gaskiya ne. Ka san ta mawaƙa tun ana mu tashi mu farka 'yan arewa, to kaga mawaƙa suna da gudumowa da za su taka a ƙungiyance, tunda su ma a siyasance suke waƙe-waƙensu.
Dama mutane 20 ɗin da kake cewa a sa ita wannan ƙungiya mawaƙa ne kenan, ba jagoran ku
Ba haka ake nufi ba. Ana nufin ai abin daki-daki ne. Idan muka dawo ɓangaren list ɗin da muka bayar, na ji daɗin tambayar ka. Akwai Dattijo Bello Isa Ja, duk duniya inda ake tara dattawa in ka kai shi, in dai abu za a yi na gaskiya da amana da riƙon amana, dole za ka sa Bello Isa Ja. Shi ma kuma in ka kira shi sojan baka, ba ƙasƙanci ba ne ko wulaƙanci, a'a, magana a rediyo ya sa muka ƙirƙiri sojojin baka. Sunan ma kuma manema labarai su suka sa, tunda sai ya fita rediyo sannan za a karɓi sunan. In ka dawo ka ɗauki Aminu Tudun Wada, gurgu na Aminu Tudun Wada, daidai gwargwado, tunda na ce ma Bello Isa Ja, sai na ce ma Aminu Tudun Wada. To abin da ya sa na kawo maka wannan misalin, su dattawa ne, amma lokacin da wanda ya ƙyanƙyashi NNPP, kafin a zo a ce an mata gyara, NNPP na Ibrahim Al-Amin Little, bawan Allah, shi ma ai mai dukiya ne, ya kashe kuɗinsa ba adadi, ya taimaki mutane har jam'iyyar nan ta samu ta kafa, har ya zama ɗan takara ma ya zo a daga baya, ba shi ne ɗan takarar ba, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau shi ya yi takarar a madadinsa.
Ma me ya haɗa maganar kuma ƙungiyar dattawan Arewa kuma da abin da ya shafi jam'iyyar NNPP?
To wannan misali ne ya shafi na kawo, saboda duk mutumin da ya hidima, shi kansa Ibrahim Alhamil ɗin ai yana da rawar da zai taka a cikin dattawan, tunda mutum ne mai mutunci mai daraja, ya nemi ya tattara kafafen yada labarai dukka da suke Kano, na ba shi shawara, kuma shawarar ba ni da shi na ba shi ba, yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda nake alfahari ko da yaushe a duniya a yanzu, Yusuf Bature, kamar da Mustapha Bature da Yusuf Bature, ai shi ya ɗauke ne kai da gabansa, ya ce ga abin da zai yi. Kamar yadda nake neman dattawan arewa, na danna mu, na ce mu muna da haƙƙin a tattaɓe mu.
Wai kana dattawan Arewa, sai kuma gashi dattawan Kano ba har yanzu ba a je ka yi kira kira na cewa su sasanta su tafi akan layi ɗaya ba, ta yaya kuma Arewa za ta ɗauki ba gyari da ba?
Na ce masa ba wannan ba shine To in Allah yadda mu ma shi yasa muke namu gudu haskawa, ba mu ce a yadda da mu ba, amma a yadda da bayanan da muke faɗa. Shi Ibrahim Aminu da zaka ce ba dattijo ba ne a Kano, zaka ce kuma shi kaman shi ya ce zai tattara kafafen yada labarai duka.
In ce a'a.
Wai shekara da shekarun da aka yi ana so jagoran ku Kwankwaso da Ganduje su haɗu su ɗinki su dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda har yanzu abin ya gagara.
To ta wannan hanyar dattawan arewan da shawarwarin mu da muke bayarwa dai ma a zauna da mutum 20 ɗin shine zai ba da nasarar. Tunda shi Ibrahim Alami Little, abin da ya sa na kawo misali shi, na ɗauko maka wani babban labari ne. Har na ɗauko maka dattawa biyu a cikin mu sojojin baka, na ce maka dukkansu baki ɗaya maka tafi a kafafen labaran jihar nan yayin da zai canjin sheka daga APC kuma zuwa PDP. To ai duk bakin wanda ka ji ya ce dan Allah Ganduje kar a bari Little ya fita daga jam'iyyar nan, sai mai cewa kuma dan Allah a PDP lale Little. To ai mutuncinsa da darajarsa da na kalla ya fi ƙarfin mu daga sojojin baka. Da ka ji labarin ya sha bamban da yanda aka yi murya ɗaya akan komansa. Tun da ya koma ka ji wani kalma a kowace gidan rediyo wacce ba ta yi daidai da hankali da tunanin da na yi na neman kakanninmu su saurare mu mu 20 ɗin, ai ba laifi ne ba.
Wai tunda
Saboda muna da hujjoji ne da wanda suka fi nawa hujjoji a cikin mutum 20 ɗin ai akwai su.
Wai ganin idan aka ce jihar Kano Ganduje ne da Kwankwaso suke zuwa ran mutane, su ma suna cikin mutane 20 ɗin da kake so su shiga ya haɗaka da su a wannan ƙungiya ko yaya?
Wannan ai mai tuntuɓa tun da arewa yake, alhamdulillah na ji daɗin wani tambayar. Ai mu su muke a ba kowa haƙƙinsa.
Wai ka ce ai mutum 20 ka ƙayyade, ka ga ba wasu kenan wasu kawai aka zaɓa.
A to in wannan kake so, Allah sarki rayuwa. To ai tunanin da na yi yanda na haifi creating ɗin Kwankwasiya kalmanta, wallahi the same time lokacin ya bani ƙarfe 3 na dare da minti 16 na haifi na ƙarasa na naƙudar Kwankwasiya, don da nan ɗina ka saura kaɗan in ji da rauni ta ciki. Tunda kai in aka ce ka ce Kwankwasiya by that time around, ai ba za ka iya faɗa ba.
Wai kawai a baki ka faɗa har ka sha wannan wahala ko yaya?
Amma tunanin da aka yi kafin a furta ta, me ya faru? Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa na aljanna firdausi. Abubakar Rimi ai ya tabbatar da ni na haife saboda ran da ya karɓe ni a matsayina na ɗan santsi, ai yan jaridun duniya ma ya sako su ciki. Shi yasa nake respect na Garzali Yakubu, manajan dan yanzu baya teburin gauta, was the person wanda ya haɗa rediyoyin wasu ma ya kara Abubakar Rimi yana magana. Ai roƙon da na yau Rimi akan ka yafe mun saboda waccan ƙungiyar da muka ƙirƙira, na ce don cin mutuncin ku ne. Shi yasa na ce maka ni da mai ke so yanzu mu haɗu a goya mana baya a saurare mu. Wani fa ya fi ni wannan tunanin.
Yanzu ba ka so Ganduje da Kwankwaso su haɗu, jam'iyyar ku ta NNPP ta haɗe da APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya a ta yadda za a ce da arewan gaba ko yaya?
Ni na fi kowa son haka. Hausa muke yi da kai, yanda za a tuntuɓe su mu ma kamata ya tuntuɓe mu, sai muka ga kakanninmu ne.
Wani sai ya ce ai ya ji har yanzu baka kira sunan ɗaya daga cikinsu ka ce ya je ya samu ɗaya ba, wasu daban kake kira wanda su ma su ne jagororinsu.
Mu gwanda mu kai kanmu da kanmu. To in haka ne ni ma a cikin 'yan kwamitin na da nake so a zauna da mu, kana nufin wallahi azim ba wanda ya isa in kira shi dan mi wani mitin. In na kira mitin din za a ɓata min tunanina ne. Wanda tun da na san akwai wanda sun fi ni tunani a cikin mutum 20 nan su kawo nasu tsarin. Shi yasa na ce maka dukkanmu masu laifi ne. Mu ya kamata mu gyara kanmu da kanmu, ba sai wani ƙungiya arewa ko wata ƙungiya daban ba. Amma wannan kaman kowaye ma ai abin da muke yi yana ɓata, yana sosa zukatan manyan masu kuɗi da attajirai da ma wannan da ma gwamnoni. Su kansu ba san abin da sojojin baka aka ci gaba ai ba. Shi yasa na yi ma magana a baya cewar mawaƙa da na sako, ai mawaƙa in ka duba waƙoƙin da aka yi, kamar ya ce yadda ya ce kai mawaƙa mu bakwai aka ɗiba, kuma mawaƙa 'yan zamani tare da su mono yana gani ya zauna, ai kamar take yi wa mawaƙan su bakwai aka zo a wasan Benson da aka yi a garin nan. Ɗan Indo ai ba ni da mawaƙin da ya wuce shi a duk kalmomin da nake zubarwa a rediyo. Na rantse maka da Allah sai na shiga tunanin tunda ni mawaƙi na ne ya yake waƙoƙinsa. Shata ne kowane mawaƙi ne kuma ya zo ce Mu tare mu gyara 'yan arewa, mu tare mu farka. Muna arewar bomb blast ɗin nan ya shigo arewan nan, maimakon gyaran muka yi baccin da aka dinga bindiga bom da 'ya'yan da jikokin. Shi yasa su ƙungiyoyin da suke so ko masu fashin baki, zaka ji ai akwai masu ilimi, tunda ba ka iya fashin baki ba baka da ilimi. To su in suka ji, kowaye in ya ji yana da hurumin da zai iya kira mu ya ce mu taru, ya tara mu sojojin baka zo ka na gaya ma ba iya ƙungiyar arewa ko wani mutum ko wasu ƙungiyoyi ba, mu da kanmu da kanmu. In ka duba a cikin list ɗin ai akwai Musa ɗan Binni, ba shine ciyaman ɗinmu na gauta, ya yi duk abin da zai yi makamantan irin wannan.
To
Amma yanzu ka san an ce in ta yi na kama kare shi ake, to na kan ma yanzu ba zai karu ba.
Menene saƙonka na ƙarshe musamman ga ita wannan al'umma ta Arewa da masu waɗannan mutane da kake kira gare su?
Eh to ni dai ina ƙara faɗa wa duniya ne ta gane, in na ce sai na zauna mitin da wasu ko wani duk abin da zan yi na fi son akan wanda ya je gani zai iya maganta mana matsalolinmu musamman 'yan arewa. Amma wallahi azim in na kira wani mitin ko na ce maka ko zan iya tara su ko ma je ka zan iya tara su, na tara su, to ni kuma tawa ajandar ba za ta tafi akan doron da nake so ta tafi.